Mu ta tsaye da wannan mutumin, mu mun tabbatar da dacewa, sai mu je wani fatan mu zaɓo wanda ya dace. Ina fata an gane da kyau. Saboda idan ka zaɓi mutumin kirki ka tura shi, idan ya je duk inda ya je zai yi abin kirki domin ya dace. Amma in ka zaɓi wannan ka tabbatar da dace, wannan shi ne matsalar da muke ciki a yanzu. In dai kun zaɓi mutum kun tabbatar da cancanta ba, babu ko kun zo kuna magana so a ai tun kafin ku zaɓa da ma kun sa mutumin kirki ne ku zaɓa. Ba za ku zarga? Ko dai abin zargi yayi. Kamata ya tun da an tsaye da shi kun ce ba shi ba ne ya dace, kun ba da shawara an wannan mutumin wani ya fi shi quality nan, ya suka ce shi muke so. In mutane ba sa son wani saboda ba mutumin kirki ba ne, suka ce a'a, mu shi ne jam'iyya take so, shi za a yi. Shi kenan, sai mu ƙyale su. Idan an zo zaɓe sai a sai tare gaba ɗaya, sai mu je mu ɗauko wanda ke wancan jam'iyyar, in ya fi wannan quality sai mu auna su mu gani, in ya fi wannan quality shi kamata ne. Idan bai shi muka yi wannan, mun yi son zuciya ne, sakamakon kuma son zuciya shine bacin zuciya. Saboda siyasa al'amari ne da abin da ke cikinsa shine ittiba'i awamirillah, duk umarnin Allah ne. Don muka yi shugabanci ne wa rajul umuri ilayhi, da kuma mai da al'amari zuwa gare shi. Duk lokacin da ya zama shugaba ko ɗan siyasan da ya zama yana bin umarnin Allah a tsarin gudanar da siyasar shi gurgurdan hali, ba ko ce ba ya kuskure ba, yana kwatanta bin umarnin Allah a cikin siyasarsa, sannan kuma yana mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Sai ma ya ce sahara a amru Sahalu, al'amarin sai zama yana da sauƙi. Limaza? Litafkirin Allah, litafkirin Allah al'umur, domin Allah ya sauƙaƙe masa al'amura, Allah ya hore masa al'amura. Abin da ke mai wahala ne sai Allah ya sauƙaƙe mishi, don ya mai da al'amarin wajen wa? Wajen Allah. Da za ku lura da fitinar da muka fito a baya, lokacin da shugaban ƙasar mu da ya sauka Buhari yake yana campaign, da yana campaign kuka yake yana cewa talaka na sayan man fetur naira 70, yayin ɗan Najeriya sayan fetur naira 70. Saboda a tunaninsa idan ya hau zai iya dawo da mana naira 50 ko 40 a lokacin sayan da bakwai ko. Sannan mudun shinkafa yana kuka, mutum ana sayan mudun shinkafa ne ya ce 250, talaka na sayan mudun shinkafa 250. Sai kuma wajen da muka samu a lokacin sai muna cewa ai sai shi shine kawai iya kawo canji a Najeriya. Muka yi duk abin da muka yi, muka ba dukkan damar mu domin ya tabbatar da muna ganin cewa shine kaɗai kusan Najeriya. Sai Allah ya so jarabce mu, sai ba mu shi. Fetur ɗin ya sauka ne ko gaba yi tun daga ran da ya hau har zuwa yau, fetur ɗin sauka yi? To shinkafar sauka ce ko ƙaruwa ce? Saboda shi ma a lokacin yana cewa zai iya ne, sai Allah ba mu da shi, Allah ba shi dabarar shi. Mu kuma muna ganin shi ne kaɗai zai iya, sai Allah ba mu da shi. To shi yasa duk lokacin da kuka tunkari al'amuran shugabanci, abin da ake shi ne a maida al'amarin wajen wa? Wajen Allah. Dan shi Allah shine masanin zuciya, kuma shine masanin wanda ya dacewa da ku. Kar ku dage wa dole yin san a'a, ku riƙa addu'a, Allah ga aure wanda ka zama alkhairi, Allah mun baka zabi, Allah mun baka zabi, wanda muke so, amma Allah in ba shi ba ne fa alkhairi, Allah canza da wanda fi shi alkhairi. Ina ba ta gane da kyau. To idan Allah madaukakin sarki ya zaɓo muku, to Allah ka san shi kuma masanin zuciya ne, ai bai ya zaɓo gurɓatacce, ba zai zaɓo gurɓatacce ba. Allah ya sa mu dace. Saboda shi al'amuran shugabanci, al'amuran siyasa ana yin shi ta hanyar mai da al'amari wajen wa? Wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe al'amura. Wa in kanu ma la tasawwaru al-qur'an fil kafir, sai Allah kuma ya hore muku abin da a tunani ba zai yi ba, a tunani ba zai yi ba. Ina ka taɓa tunani a ce mutum zai hau iska ya tafi? Ba ba jirgi ba, ya hau iskan kawai iskan ya tafi. Ya ka taɓa tunanin wannan zai yi? Amma da Annabi Sulaiman ya mai da al'amarin wurin Allah, ya yi ko ruwa. Ina ka taɓa tunanin mutum ya sarrafa aljani, ya ɗaure shi na mai laifi, ya shanya shi a rana, ya sa shi ibo mai kwalagwala a cikin ruwa, ya zo ya amfani da shi wajen taimakon addinin Allah? Idan ka taɓa tunanin ƙwaƙwalwa za ka ɗauki wannan? Amma da Annabi Sulaiman ya mai da al'amarin wurin Allah, hakan ne ya ko ruwa. Kun gane kuwa? Sai mulki kayan Allah ne. Saboda Allah kaɗai san sirrin da ke cikin mulki. Shi yasa duk yunƙurin da ka kai mai mulki a lokacin da yake cikin mulki, wala sai yake haƙuri. Kai haƙuri ne, ka jira kawai Allah kana shi da kanshi. Amma a lokacin da Allah ya yi shi, babu yadda ka iya, sai dai kawai ka bi shi haka, ka jira lokaci. Tunda ba wani abin da ya taɓa yin sama sai an sauke shi ƙasa. Ta abin da ya yi sama, to jira kawai. In dai Allah ma tsawon kwana, fitar sai ka gan shi a ƙasa. Allah ya sa mun dace, Allah ba mu iko mu gyara. Malam.
Har ce wa imma bil hila, abin da a tunani ba zai taɓa yiwuwa ba da dabara, aw bil quwwati madiyya, ko kuma da ƙarfin zamani, ƙarfin tattalin arziki. Fa ma as'aluhu, abin da yake kake ganin ba ne wahalarsa, wa abada anil imkani wal wusul, abin da kake ganin yayi nesa ya yiwu ko ya samu, in kai da al'amari gurin Allah suka ga ya samu kuma yayi. Kun gani? Abin da a tunani kana ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, bai taɓa samuwa ba, amma idan aka mai da al'amarin gurin Allah, billahi azim, sai Allah ya samar da abin kuma sai Allah ya fara da shi. Duk wannan bala'in da tsanani da ake ciki a Najeriya, da a ci za mu mai da al'amarin da Allah, da talakawanmu, da masu kuɗinmu, da masu mulkinmu, da wanda ake mulka, da malamanmu, da waɗanda ɗalibai ne, da kowa da kowa, ya duka da kowa gurin Allah. Na rantsa muku da Allah, sai Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi a wannan ƙasa, kuma kowa sai ya rayu cikin sauƙi. Allah ya sa mun dace. ثم أشار تعالى إلى بعض الأنبياء الذين قاسوا بسياسة أمور الناس. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya nuni zuwa ga wani ɓangare na annabawa waɗanda karo sun tsayu bi siyasati umurin nas, sun tsayi da siyasa mutane, ma'ana sun tsayi da shugabancin mutane ala shara'i akan shari'o'in Allah, ba kan son zuciya ba, akan shari'o'in Allah. Farajahu, saboda sun bi shari'ar Allah sun samu jarabawa, amma kuma sun ci nasara a ƙarshe, sun ci nasara. Fa qala, sai Allah shi:
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
هذا مغتسل.
هذا مغتسل بارد وشراب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce wa zkur abdana ayyuba. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ambata musu labarin bawan mu annabi Ayyub alaihi salatu wasallam, ba su labarin ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Izna da rabba, lokacin da annabi Ayyuba ya kira ubangijinsa, ya ce masa bi anni masani shaytan bi nusbi, shaytan fa ya shafe ni da cuta, shi da annusu, sai ya shafe ni da cuta dur wa azab da kuma raɗaɗi, ai alamun shi raɗaɗi. Wani sama zalika ila shaytan, sai danganta wannan cuta da ta same shi zuwa ga shaytan, ya ce Allah ka ɗaura mun cuta ba. Annabi Ayyubu bai ce haka ba. Ku gane shi tsarin addinin musulunci, har magana ana so a koya maka ladabi a cikin magana, ladabi a cikin magana. An gane da kyau, musamman lokacin da za ka yi magana da ta shafi Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma lokacin da za ka yi magana da ta shafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko wani annabi cikin annabawan Allah, dole ka zama mai ladabi a ciki. Ko haka shi yasa annabi Ayyub ya ce rabbi anni masani yadur, anni masani shaytanu bi usbin wa azab, lalle shi ya sani shaytan ya shafe ni da cuta da kuma ainihin wato raɗaɗi. Wa in kanat al-ashiya kulluha min Allah, ko da yake ya kasance dukkan al'amura daga Allah suke, to amma annabi Ayyub ya faɗi wannan ne ta'adduban ma'ahu, saboda ladabi tare da Allah madaukakin sarki. Wa lam yadhkur al-qur'ana naw'un nasab wa naw'ul azab, sannan Qur'ani bai ambaci nau'in cutan ba, bai kuma ambaci nau'in azaban ba. Ina ba ta gane da kyau, Qur'ani bai ambata ba. Idan kun duba ko a cikin suratul anbiya cewa ayyuba iz nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahim. An ce annabi Ayyuba alaihi salam ya shekara 18 a cikin wannan larura, wanda Imam Ibn Kasir ya ce sai dai ma duk jikinsa gaba ɗaya babu inda zaka iya soka allura inda babu cuta jikinsa, sai dai zuciyarsa kaɗai, ita ma saboda tana cikin Allah ya rufe ta, nan ne kaɗai ba ciwo. Ya kai mujallin sai da ya koma bayan gari ya tare saboda ruwan ta yi tsanani, har mutane suka fara tunanin wa an yi wani kwanabin Allah ne da gaske, shekara 18 ba sauƙi, shi ne wata bashi da rayuwa. Ina fata an gane. Amma tun wannan shekarun 18 da annabi Ayyuba ya a cikin wannan larura, bai taɓa roƙon Allah ba shi lafiya ba, bai taɓa cewa Allah ya wani. Kun san dalili? Mata ta ce ya kamata ka yi addu'a Allah ya yi, Allah ya murna musulmi. Ta ce mata, ah, yanzu kina ganin shekara 18 na yi shekaru da yawa, Ina da lafiya yanzu na shekara 18 kawai sai in ce ma Allah ya yi mun, kina ganin Allah ba zai gana raki ba? Yanzu Allah ba zai gana raki ba? Idan ma da a ce na yi irin shekarun da na ina ciwo ina lafiya, da na yi irin su ne ma ina ciwon, to kaga kila Allah ba zai gana raki. Ta ce masu to mutane fa sun fara kyaman ka fa, sun fara tunanin mata ko an kai annabin gaske ne? Ina ba ta an gane da kyau. To wannan shine abin da ya kai shi ga daga hannu ya roki Allah. Kuma ku duba roƙon da yi, ba wai Allah ya yi mu haka ce cewa a cikin suratul anbiya, wa ayyuba, annabi ayyuba, iznada rabbahu anni massani yadur, ya Ubangiji cuta fa ta shafe ni. Kuma da ga Allah, anni massani yadur, ya Ubangiji tabbas cuta ta shafe ni, amma fa wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi tausayi masu tausayi, ka san halin da nake ciki. Abin da ga Allah ke, Allah ce fastajabna lahu, sai muka karɓa addu'arsa. Wannan shakwa shi ake ce ma shakwa, shakwa kuma addu'a ce. A lokacin wannan jinyar duk ayin shi ko sai suka mutu saboda jarabawa. Matan shi duka sun watsa, sai ƙwaya ɗaya rage, suka ɗaya rage tare da shi. Sai da ya zama duk abin da yake da shi na dukiya, da da kuɗi, ya zama duk abin da yake shi dukiya ya ƙare, abin da zai riƙi neman magani babu saboda jarabawa. Haka annabi Ayyuba ya wannan dogon jinya a tsawon wannan shekaru. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki yake ba mu abin da ya faru a nan gurin. Sai ga wa Allah ya ce anni masani shi dan bismin azab. Kamar abin da ga wa Allah ke nan ma ba shi ne Allah ya mu cewa yi ne iznada rabbuhu, Ayyuba ya kira Ubangiji, sai ya ce ma Ubangiji sai ne anni masani yadur, anni masani shaytanu, shaytan fa ya shafe ni bi nusbin da ciwo wa azabin da kuma raɗaɗi, ina cin ruwa ya Ubangiji. Nan take sai na ce mai urkub bari jini ko kuma karasa shi muku wa maqsudu ta'limin nas kayfa radda al-umur ila Allah. Ita wannan manufar wannan kissa shine mutane a karantar da su yadda ake maida al'amari wajen Allah. Kun gane kuwa? Manufan a karanta ma wannan kissan yadda zaka maida al'amarinka zuwa ga Allah, ka gane kuma ya karɓi waye. Duk inda al'amari yake cewa ka koma gurin Allah, akwai mafita wurin Allah subhanahu wataala. Kar ka yadda ka koma wurin bokaye ko ɗan boyi ko ɗan tsubu ko ɗan tsafe-tsafe ko ɗan cultism, ba su maka maganin matsalan ka ba. Saboda haka manufa shi ne ta'alimin nas, a karantar da mutane kai faraddul umuri ila Allah, yanda za a mai da al'amari zuwa ga Allah. Fasaha lahu dawa, sai kaga Allah ya kawo magani, ya sauƙaƙe magani da za a warke. Wa zati ma'ana ba sai Allah ya gusar da abin da yake damun mutum. Fa qila lahu, nan take sai aka ce ma annabi Ayyub urkub birjlik, nan inda kake kwance ba ka tashi fa, buga kafanka a nan wurin, buga kafanka kawai a nan kwancen. Kuma ne tashi ba, buga kafanka, sai ya buga kafan haka, yana buga kafa shikenan. A birjlik kana wato ka buga kasa da kafanka, wani bi aynu ma'in, sai kawai idan ruwa ya fito nan take. A faqila, sai aka ce masa haza mubtasal, wannan abun wankan ka ne, ruwan ɗiba ka wanka kenan, wa sharab, sannan kuma abin shan ka ne, ka ɗiba ka sha kuma ka yi wanka. A barijin wato mai sanyi ne, wa sharabu, sannan kuma abin sha ne, tashrabu minhu, ka sha daga gare shi. Fa tasala, sai ya ɗibi wannan yi wanka, wa shariba, kuma sai ya sha ruwan nan. Fa zahaba anhu kullu da'i, duk ciwon zai tafi nan take, nan take warke. Amma shekara nawa yayi? 18. Nan take gaba ɗaya ciwon nan ya tafi. Kana bi batinihi wa zahirihi, wanda ke ciki da wanda ke ba na koyi da bai duka nan take ya warke tannan kamar bai taɓa yin wannan ciwo ba. Ina fata an gane da kyau. Kaga wajen waye kuma da ciwo ne tsanani, waye roƙa, waye ki sharwa yayi, kai kuma kace cikin da wajen wa kace da ta ka bar gaskiya. Ina sai na mun je ko majalisa mu sai ce kai wallahi tallahi fa kasan nan fa wannan ana muna fa cikin wuri ne, to mu da yayi maka ni ina sai da muna cikin wurin tare, waye za ka gaya mishi waye maka damuwar, amma suka ki gamuwa. Kai wallahi tallahi kwanakin nan fa gaskiya ina fama da talauci.
Tattauna ma kuskure ne.
Ai shakka waye kada kai karar Allah ne da mutane, matsalar da Allah ne mai maganin ta, ka kai karar.